Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Babbar magana, labari da ɗumi-ɗuminsa. Ashe wannan dalilin ne ya sa ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suka fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS? Babbar magana. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji dalilan da suka sa waɗannan ƙasashen guda uku suka fita daga cikin wannan ƙungiyar ta ECOWAS. Kamar yadda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan ficewarsu daga cikin ƙungiyar. Haka zalika wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar saboda murna har fati suka yi akan ficewar ƙasar Nijar ɗin daga cikin wannan ƙungiyar ta ECOWAS. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Kuma za ku ji dalilin da ya sa ƙasashen guda uku suka fita daga cikin wannan ƙungiyar ta ECOWAS. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka labarin ficewar ƙasashe guda uku daga cikin ƙungiyar ECOWAS ya yi matuƙar tashin hankalin mutane matuƙa. Kamar yadda mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa Nijar, Mali da Burkina Faso za su fita daga cikin wannan ƙungiyar ta ECOWAS ba, ganin yadda suka haɗe kansu suka tashi wannan ƙungiyar. Kwatsam kuma a yau sai aka tashi da labarin cewa ƙasashen guda uku sun fita daga cikin ƙungiyar, sai dai kuma wasu da yawa ba san dalilin da ya sa suka fita ba. Inda a yanzu haka ga cikakken bayani, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, za ka ji dalilin da ya sa waɗannan ƙasashen suka fita daga cikin wannan ƙungiyar, wato Mali, Burkina Faso da kuma Nijar. Ga cikakken bidiyon ka kalla. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, muna ma kowa gaisuwa da fatan alkhairi. To, kamar yadda kuka sani, magana ta ɗauki zafi, ƙasarmu tana cikin cece-kuce na mutane, da wanda ya kai magana akan ƙasarmu da wanda bai kai ba yayi magana akan ƙasarmu, duka ana ta yi. To, lokaci ne. 'Yan Niger, ina ba wa matasanmu shawara irina, ina ba wa kaina shawara. Mu ji, mu ƙi ji, mu gani, mu ƙi gani. C'est vrai, jiya na yi video inda nake cewa ya kamata a fito a yi muna bayani akan matakin da ƙungiyoyin ƙasashe uku nan namu suka ɗauka, wato na l'AES, wanda CNSP tana daga cikin waɗannan ƙungiyoyin. To, akwai na ga waɗansu sun yi mini gurguwar fahimta. Mostly mutanen Bazoum, na ga cikin commentaire duk wanda ya yaba wannan maganan maku ne. Ba yabon ku nake nema ba na farko. Asali ma ni ban yi wannan maganar ba don saboda wai wani mutumin Bazoum ko mutumin Tchiani. A'a, abin da ya sa na yi wannan maganar bai huce 'yan uwana da suke Cote d'Ivoire ba, domin ni su ne matsalata. 'Yan uwanmu waɗanda suke cikin arewacin Najeriya ba mu da matsala da su, su ma 'yan Najeriya waɗanda suke cikin Niger ba mu da matsala da juna. Matsalar mu ce ta bisa social media, ba ta shahi al'ummar mu ba. To mutane suna ta ganin kamar, ok, ai na manta, dan me zan yi magana akan ƙungiya nake nuna kamar mu muna samun damuwa, wa'yancan ba sa samu. An ka ce al'insani ala nafsihi basira. Shi mutum kanshi ya sani. Ba ni da masaniya wa'yancan 'yan wa'yancan ƙasa mi ƙasashen su za su yi. Abun da yake damuwa ta, mi za a yi ma ɗan ƙasata wanda yake Cote d'Ivoire.
Wanda yake da ƙaramin jari, jarin shi bai kai jika 100 ba, a ce sai ya biya carte séjour jika 300. Par exemple, moi c'est ça mon crainte en fait. Na farko ce nan. Kuma kun sani, na sani, waɗanda suke da ƴan uwa a Côte d'Ivoire, ku kire su ku tambaye su. Ba tsoro ba ne ba, a walaƙecin da ni ƴan uwana za su gani, ko mutanen Bazoum ne, ko mutanen tarayya ne, ko mutanen Muhammadu Ishu ne, ko wanda baya so na ne, a sunan shi ɗan uwana. In ma shi bai ɗauke ni ni ɗan uwan shi ba, ni zan iya mishi faɗa gaban shi ko bayan shi. Crainte na irin walaƙecin da za su gani a irin kamar irin ƙasar Côte d'Ivoire. Tun yau sun fara, in za ku bibi live ɗinsu gaba ɗaya, ba su faɗin alheri akan Hausawa. Dama Hausawan da suke Côte d'Ivoire sun tsone musu idanu. Ƴan Niger suna ta masu sai da atake, masu sai da garba, masu menene, entre guillemets. Ni wannan shine crainte na. C'est la raison pour laquelle jiya na yi waccan magana, kuma har yanzu ina kanta. Abin da ya kamata yanzu shine matasa mu fahimta shine, duk wani matashin Niger kenan zai gani wani ɗan Côte d'Ivoire ya yi wani bidiyon shi yana zagin 'yan Niger. Ba tsoro ba ne ba, tunda ba Côte d'Ivoire duka ba a yi ɗan da ni zai tsaya gabana ba, ɗa dai wanda uwa ta duka ta aihuwa ya zagi Niger. Gabana babu shi. Mais cikin réseaux sociaux, on soit vigilant, za su yi menace su, za su yi menene, da mun tashi mun ce za mu mai da raddi. Na ga bidiyon wani ɗan Côte d'Ivoire, cin mutuncin da yake ma 'yan Niger da 'yan Mali da 'yan Burkina, amma ya fi cin mutuncin 'yan Mali domin su suka fi kusa gare su. Kamar yadda ɗan na arewacin Najeriya ya tashi cin mutunci ba ruwan shi da ɗan Mali ko ɗan Burkina, ya fi cin mutuncin ɗan Niger domin mu muka fi kusa da juna. Wannan matsala ce ta yare da suke yi guda na Bambara wannan ɗin. To, kun ga ni shine damuwata. Matasanmu da suke can da 'yan uwanmu suna da iyali, suna da mene, dama suke da sana'a, suna da ƴan sana'o'insu, suna da shagunansu. Ni ban taɓa zuwa Côte d'Ivoire ba, kuma ba na fatan zama zai kai wata Côte d'Ivoire har ƙarshen rayuwata. Allah kai ya jarabe ni wannan jaraba. Amma abin da nake ji ma kaina tsoro, ƴan uwana waɗanda suke can, ina ganin abubuwan da 'yan Côte d'Ivoire da yawa suke yi, genre sur le Niger. Mais je l'ignore en fait. Pourquoi? Parce que, en fait, la conséquence que mes frères vont payer là-bas, c'est ça que je regarde. Pourquoi je parle en français? Parce que mes frères du Nigeria, là, quand c'était sur voilà. Donc si c'était eux, je réagis. Même eux, maintenant, je réagis pas. Un jeune insulte le Niger, je suis sûr et certain qu'il ne va pas venir devant moi, devant ma tête, voilà, pour insulter le Niger. Ça, c'est impossible. C'est jamais fait et je l'accepterai jamais. Donc, voilà la raison pour laquelle j'ai fait ma vidéo pour dire à la CNSP, elle n'a qu'à sortir quelque chose fiable, fiable et de digne pour nos populations qui sont dans ces pays. Voilà. Donc, il n'y a pas de violence, mais c'est que j'ai une petite message à lancer. Les messages que je vais envoyer, c'est que si vous êtes des hommes, si vous êtes des vrais hommes, des guerriers, pas des hommes de la bouche, genre sur les réseaux sociaux. Venez voir un Nigérian qui, par exemple, qui est en Allemagne ou en France ou en Belgique ou en Italie, si vous êtes dans la même camp ou bien vous travaillez ensemble, essayez de les manquer de respect pour son pays, tu vas voir la conséquence. Mais là, vous êtes là derrière vos caméras, insultant les Niger, insultant les Mali, insultant les Burkina. Ça, c'est pas être un homme. Moi, j'ai des collègues, hein, parmi vous, j'ai beaucoup de respect envers eux. Mais je l'ai dit et je le répète. Inch'Allah, tout celui qui me manquera de respect, qui manque le respect à mon pays devant moi, là, il va voir la gabaracité des Nigérians. Il va voir de quoi on est capable pour notre pays. On s'en fout de ce que vous pensez de nous. On s'en fout de ce que vous nous disqualifiez. On est des pauvres, on est des machins. Ça, on s'en fout, on tape. Mais, sachant que il n'y a aucun Nigérian, voilà, si chez vous, vous faites dire, vous manquez de respect aux Nigériens parce que vous, vous n'avez jamais sorti de chez vous, vous savez pas comment traiter les gens, vous manquez de respect aux Nigériens, vous manquez de respect aux Burkinabés, vous manquez de respect aux Maliens. Et si vous pensez que, voilà, ça vous permet de, voilà, d'ouvrir votre bouche sur les réseaux sociaux, Continuez à le faire. Mais je vous en supplie, cherche un Nigérian partout dans le monde, sauf dans votre pays, parce que dans votre pays, vous êtes les prioritaires. Cherche un Nigérian, essayez de lui manquer de respect et vous verrez la conséquence. Merci. Salam alaikum. Ça, c'est la fin de ma vidéo.